Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu yana kawo muku dukkanin irin abin da ake a tashar Arewa 24. To, a bisa al'adar shirin, mukan tafi shafinmu na zumunta domin ɗauko irin tambayoyi da kuka aiko mana domin amsawa. Ku biyo mu don ganin abin da shirin ya ƙunsa. Ibrahim Haruna ya ce, daga Ibrahim Haruna wanda aka fi sani Lalas. Allah ya ƙara muku lafiya Arewa 24. Amin. Tambaya ta a nan shine, wai da gaske ne Malam Musa na shirin Daɗin Kowa kam tsohon soja ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibrahim Hamma, na ji tambayarka. Hakika ni ba soja ba ne, kuma ban taɓa yin aikin soja ba. Na sami experience ne na aikin soja sakamakon zaman da na yi a barikin sojoji. Domin ƙanin babana wanda ake kira Mamman Mai Atamfa Kano soja ne wanda ya zauna a barikin sojoji na Kaduna wanda ake kira Magadishu Barak. Na zauna a hannunsa tsawon lokaci, duk wani abu da ya ga ina yi na koye shi ne daga wannan bariki. To da fatan ka gane wannan amsa ko kuma ka gamsu da wannan amsa da na baka. Na gode.
Ben Rabi Ahmed ya ce, Salam Arewa 24, shin me yasa ba kwa zauwa makwabciyar ƙasarku wato Nijar don gabatar da shirin Matasa at 360? Ina a ƙasar Nijar ne, na kasance nima mai yin ƙere-ƙere ne kamar yadda na ga kuna sakawa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Ben Rabi Ahmad, mun gode ƙwarai da gaske da saƙon da ka turo mana. Hakan ya nuna cewa ƙwarai da gaske kuna biye da mu, kuna kuma ganin irin abubuwan da muke kawo muku. Dama fatan mu dan matasa, sauran matasa su gani kuma su ƙaru da abin da suka gani. Kuma kamar yadda ka ce ba ma zuwa ƙasar Nijar, idan kana bibiye da talabijin ɗin Arewa 24 zaka ga shirye-shirye daga ƙasar Nijar, rahotanni ne da ma dai sauransu. Abin buƙata a nan shine zaka iya turo mana saƙon sunanka da kuma abin da kake yi da kuma inda za a iya samun ka a ƙasar Nijar ta namban da kake gani a akwatin talabijin na halin yanzu, don ma'aikatanmu na can za su iya tuntuɓar ka da su kuma ji abubuwan da kake yi. Idan kuma har Allah ya tabbatar, za kuma ka iya ganin kanka a talabijin ɗin Arewa 24 in Allah ya kai mu. Mun gode ƙwarai da gaske.
Fatima Zara Ismail ta ce, Assalamu alaikum Arewa 24. Don Allah ƙarfe nawa kuke sabon program ɗin nan na Shagalin Biki, kuma ran yaushe sannan yaushe ake maimaitawa? Na gode, Allah ya ƙara basira.
Salamu alaikum Ismail Fatima. Wato shi shirin Shagalin Biki yana zuwa ne ranar Asabar a ƙarfe 7:30 na dare, kuma maimacin yana zuwa a ranar Lahadi, wato daidai ƙarfe 10:30 na safe.
Bilkisu Sambo Muhammad ta ce, Assalamu alaikum Arewa 24, shirye-shiryenku suna burge ni. A gaskiya activities ɗinku tsare-tsarensu ya yi son banka. Allah ya ƙara taimako. Ina son wata rana na baƙunci shirin Akushi da Rufi. Allah ya taimaka. Bilkisu Sambo daga Bauchi, Nigeria.
To, Malama Bilkisu Muhammad Sambo daga jihar Bauchi, mun ji saƙonki na shirye-shiryen Arewa 24 yana ƙawatar da ke, yana nishaɗantar da ke. To yanzu mun ji saƙonki na cewa kina so ki zo ke ma a yi shirin Akushi da Rufi da ke. To Bilkisu, dama Akushi da Rufi ƙofa a buɗe take da duk shirye-shiryen Arewa 24. Yanzu ki bi wannan namba da take bin ƙasan wannan saƙo, to sai ki shiga ki kira ki ajiye saƙonki, za a kirawo a duba, za a duba kuma za a sa miki rana, ko kuma ke in kin sa ranar sai ki faɗa a ciki, za a kuma in kika zo kuma za a yi da ke domin ƙofa a buɗe take. A baya an taɓa yin shiri da wata yarinya Maryam 'yar Mina da ta yiwo tattaki ta zo har jihar Kano ta yi wannan shiri. Saboda haka ke ma ana maraba da ke. Allah kuma ya saka da alheri ya bar zumunci.
Abubakar Suleiman ya ce, Salam Arewa TV, Yaushe za mu fara ganin ku a Go TV? Don Allah ku faɗa mana lokacin.
To, assalamu alaikum, Malam Abubakar Suleiman da shauran masu kallon mu na ko'ina a faɗin duniya na Arewa 24. Hakika a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida, gaskiya wannan batu na hawan mu kan tashar Go TV 101, channel ta 101, gaskiya mu kanmu ta dami ƙwarai da gaske. To amma dai kamar da nake son faɗa ko da muka ta faɗa wurare da dama, muna ta magana yanzu da su jami'an kamfanin MultiChoice da DSTV kenan don a kammala wani al'amari. Ya kamata a ce Arewa 24 ta kan Go TV tun da sadda shauran jihohin Lagos, Oyo da Enugu suka hau. Da yanzu mutanen da suke Lagos suna kallon Arewa 24 a Go TV channel 101, wanda suke Enugu ma suna kallo, wanda suke Ibadan ma suna kallo. To mun ɗauka cewar za ta shigo Abuja kafin ta zo kuma shauran arewacin Najeriya gaba ɗaya. To sun samu kasan sha'anin inji, to sun samu 'yan matsaloli su kansu a wurinsu. Amma insha Allah ana nan nan ba da ba ma so mu sake cewa lokaci kaza. To amma dai da zarar mun an kammala wannan al'amari an yanke, to insha Allah masu kallon mu za su gama kan Go TV yadda suke kallon yanzu a DSTV channel 261, that is tasha ta 261 kan DSTV.
Yadda ta kasance kenan a wannan amsoshi da tambayoyi, da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, kun san ku masu kallon mu kuna da kima a idon mu kuma kuna da daraja. To mun samu wata gwaggwaɓar gudunmawa daga Garba Sardauna. Za mu nuna muku abin da ya ce, sannan kuma a dalilin wannan gudunmawa tasa sai da muka yi tattaki muka je muka samu jama'a muka sake jin ta bakinsa akan wannan gudunmawar da ya aiko. To masu kallon mu, yanzu ku biyo mu domin jin me ya aiko kuma da irin abin da mutane suka faɗa. Garba Sardauna ya ce, "Salam Arewa 24, a madadin iyalina muna farin ciki da shirin Daɗin Kowa. Ina fata iyaye mata za su yi koyi da halin Ladungo matar makaho. A gaskiya wannan matan ta kasance jarumata a ɓangaren tarbiyyar gida. Allah ya ƙara basira, amin."
Ni sunana Naziru Sa'adu Isa. Ina kallon shirin Daɗin Kowa. Duba ga cewa wacce gudunmawa ita Ladungo take badawa a cikin Arewa 24, gaskiya tana ba da gudunmawa da ta kai ƙwaya uku. Na ɗaya, tana ba da gudunmawa akan yadda mace ya kamata ta zama gidan aure. In kuka lura cewa tana da haƙuri da mijinta, wannan mutumin da ya kasance baban mutum ai sai ya gudu ya bar garin. Na biyu kuma ta kasance mai tarbiyyar 'ya'ya. Wannan shi zan iya faɗa dangane da shirin Daɗin Kowa.
Kowa ya san Ladungo uwa ce a cikin Daɗin Kowa, wacce tana zaune da mijinta ba ta la'akari da yanayin halin da yake da shi, yana da kuɗi ko ba shi da shi. Hasali ma mijin nata makaho ne, amma haka ta haƙura tana zaune da shi. Kuma Ladungo uwa ce wadda ya kamata a ce duk wata uwa wadda take so ta zama uwa ta gari ta kwaikwayi halayen da Ladungo take yi a cikin shirinta na Daɗin Kowa. Saboda Ladungo Allah ya bata haƙuri a cikin shirinta na Daɗin Kowa, wanda duk wani abu da makaho zai mata ba ta nuna baƙin ciki da wani wannan ɗin abin da yake mata. Duk wani abu da ya mata tana yin haƙuri da halayensa, kuma tana yin haƙuri da halayen 'ya'yanta, tana ba su tarbiyya ta gari. Hasali ma har 'yar gudun hijira ta zo gidansu, amma Ladungo bata nuna mata bambanci tsakaninta da 'ya'yanta ba. Ta riƙe ta hannu bibbiyu yadda ka san ma tana ɗaya daga cikin 'ya'yanta, bata nuna mata wani bambanci ba na wani al'amarin rayuwa. Gaskiya ya kamata a ce duk wata uwa wadda take kallon Daɗin Kowa ta koyi da halin irin hali na Ladungo.
Ladungo tana burge ni a Daɗin Kowa saboda yadda take irin faɗa haka, kuma da yadda take irin ƙiƙƙifta idonta. To wannan abun yana burge ni sosai da sosai.
Ladungo a shirin Daɗin Kowa uwa ce wacce babu kamata, ni zan iya cewa a yanzu a irin matanmu na yanzu, saboda yanayin yadda matanmu yanzu suka zarmance da abin duniya.
Saboda mata, especially yanzu matanmu na yanzu suna auren mutane ne saboda kuɗin wani, tana aure ne don kuɗin mutum ko don wani hali ko don wani abu da yake da shi domin ta ciwa burinta. Amma Ladingo tana lafiyarta tana ƙalau, amma ta auri makaho domin ba wai don burin wani abunsa da take buƙata ba. Sannan ba ta ƙyashi akan abin da zai ke yi ko kuma abin da yake da shi ko kuma duk wani abu da hukunci da zai zartar a gidan, ba ta masa musu a matsayinsa na mijinta. Tana bin sa biyayya sau da ƙafa.
Ni dai gaskiya tana burge ni sosai da sosai, Ladungo. Yanayin acting ɗin da take yi haka, ta yi wancan, ta yi wancan, abubuwa dai da dama tana burge ni sosai da sosai.
Kawai ni halayyarta da take burge ni, kawai yadda suke zama da mijinta, yadda take kula da shi gaskiya. Tana ba shi kulawa yadda ya kamata.
Babban abin da Ladingo take da shi a cikin shirin Daɗin Kowa wanda ya kamata mutane su yi la'akari da shi shine haƙuri. Babban abin da Ladingo ta yi fice da shi a cikin shirin Daɗin Kowa. Saboda duk wani abu da Malam Kabiru zai zo mata da shi, ba ta neman sa da fitina, tana haƙuri a kai, ba ta tayar da hankalinta akan duk wani abu da yake zuwa da shi wanda ya kamata a ce sun samu saɓani a kai, amma saboda haƙurinta takan jure abin har ya zo ya wuce. Malam Kabiru an zo an ɗauke masa kuɗi, Ladingo ta tashi hankalinta akan ta fi shi ma, sai ta nuna ta fi shi tashin hankali akan abin da ya faru. Ganin fafutukar sai kuɗinsa ya dawo, wanda daga ƙarshe aka gane wanda ya ɗauki kuɗin ba wanda suke zargi ba ne ba, ba wanda suke zargi ba ce watakan Gimbiya. A gaskiya Ladingo tana da matuƙar haƙuri a cikin shirin Daɗin Kowa wanda ya kamata a ce ba iya matan aure ba ko manyan iyaye, kowace mace har hatta maza ma da suke kallon shirin ya kamata su yi koyi da wannan halayen nata na haƙuri.
Ladingo mace ce mai hazaƙa, mai haƙuri, yan duba da mijinta makaho ne, amma duk bata duba wannan ba take zaune da shi. Ladingo mace ce wadda take mai haƙuri, wadda duk lokacin da shi mijinta ya taso mata tana iya haƙuri akan komai. Dan akwai lokacin ma da ‘yarta wadda take jagoranta mahaifinta wajen bara, ta gansu tare da wata budurwar shi wadda take da suna Cangal, wadda ta zo take ba ta labari akan cewa ta ga baba da Cangal suna hira, take kwaɓarta a lokacin take cewa ba na son kina kawo min irin wannan tsegumce tsegumce akan mahaifinki. Gaskiya Ladingo mace ce wadda inda mata za su samu hali irin nata, da gaskiya mata da yawa sun warke. Sabida mace ce mai hazaƙa, mai haƙuri, mai juriya, wanda ba ta duba mijinta makaho ne, kuma ga shi yanda yake shi baya shi da saki a hannun shi, amma ita tana haƙuri har 'yar gudun hijira ta zo gidan ta ɗauke ta hannu biyu suka zauna da ita ba tare da ta duba wani abu ba ko cutarwa ko wani abu. Gaskiya Ladingo ta yi ƙoƙari sosai matuƙa, tana da juriya kuma. Abin da zan iya faɗa kenan. Salamu alaikum.
Yadda ta kasance kenan a wannan gudunmawa da muka samu daga Garba Sardauna, kun ji kuma irin ra'ayoyin da masu kallon mu ku dai kuka sake faɗa da kanku akan halayyar wannan baiwa Allah jaruma Ladungo. To kai ma Garba Sardauna mun gode. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu ba za mu daɗe ba sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu za mu tafi mu nuna muku bayan fage na shi wannan shiri na Daɗin Kowa domin ku ga suwaye a kan shirin nan da masu yadda ake shirya shi da sauransu. Ku biyo mu.
Na'am, alhamdulillahi, sunana Bala Muhammad.
Ina ɗaya daga cikin masu ɗaukan sauti a wannan tasha ta Arewa 24. Sannan kuma gani a Daɗin Kowa. Kasancewar yanayin aikin yau kana nan, gobe kana nan. To kaga kamar yadda kuka gani yau dai ina ɓangaren Daɗin Kowa ne. Kuma alhamdulillah duk wannan sautin da muke ɗauka, kamar yadda masu sauraro ko kuma masu kallo suke ganin suna jin muryar mutane yadda ya kamata. To ba da komai muke ba fa illa da wannan. Wannan boom ɗin da kuke gani da shi muke ɗaukan wannan sauti tare da wannan zoom ɗin. Saboda haka gaskiya alhamdulillahi wasu da dama idan suna abun nan za ga suna amfani da wasu abubuwa da yawa, amma dai mu mun fi gane cewa ka yi amfani da boom saboda ka samu abin da kake so. Ko maganan iska ba maganan guga da dai sauransu, saɓanin idan za ka yi aiki da ko radio mic ko wani abu makamancin haka na. Sa'annan kuma gaskiya aiki a musamman a Daɗin Kowa gaskiya akwai ƙalubale da yawa a cikinsa. Musamman idan ka shiga yadda za ka ga yara an zo an taru, ko kuma ka ga sinasinan mafiya yawa a je nan a je nan. To wani lokacin ma idan ka tafi wani wajen ina ga za ka je ka tarar da ka ga an tada inji kusa da ku, ka ji wani hayaniya dai ba dai kawai yadda za a yi. Amma dole a haka za mu yi, muke kuma ƙoƙari, kuma gashi ma aikin a anguwa ne na gargajiya kamar yadda mutane da yawa suke kallo. So gaskiya dai akwai matsaloli da yawa. To amma alhamdulillahi kasancewar haɗin kai da mu ma'aikatan ake samu, idan abu bai yi ba za ka iya cewa mutum da Allah a yi kaza, kuma insha Allah ka ga an yi, ka ga ka ce ma wannan ɗaga murya dole a ɗaga maka yadda ya kamata, ko kuma ka ce director gaskiya ni sound ɗin nan bai mun ba, dan gaskiya ni ina da ma wannan matsalolin da yawa, in abu bai mun ba gaskiya ba na ɓoyewa, zan ce bai mun ba kawai. So kuma gaskiya ana ba da haɗin kai kaga an sake. To haka dai muke ta ƙoƙari kaga mun zo mun ɗauka, kuma har masu kallon mu su ga abun yayi kyau. To gaskiya ba komai ba ne kawai illa iyaka dai jajircewa ne da kuma dai sanin makaman aiki. Na gode.
Sunana Musa Muhammad Hamisu, ɗaya daga cikin masu sarrafa na'urar ɗaukan hoto a wannan tasha ta Arewa 24, kuma musamman a wannan shiri na Daɗin Kowa. Wato shi sarrafa na'urar ɗaukan hoto a ko'ina ne yana ɗauke da abubuwa na jin daɗi farko tukuna, saboda duk aikin da aka ce kana yin shi kuma kana son shi, to na farko dole za ka ji daɗin shi yadda kai ma idan ka seta hotonka.
Na yi shekara da shekaru a cikin harkar industry, amma dai duk da dai na san ni ɗin ma yarinya ce a gaban wasu. Amma dai ba wanda ya sani. Wannan shirin ya sa mutane sun san ni, duk inda na je za a gane ni. Wata ma za ka ga duk abin da take da ta gani ne ta zo don ta yi min magana, kawai ta nuna min dai ta gane ni ko kuma ta tambaye ni ni ce. Amma sai dai akwai wani abu guda da nake so mutane su gane, ba kuma komai ba ne, shine wannan harkar tamu ta gaji haka. Fim za a iya sa ka fito mutumin banza, za a iya sa ka fito mutumin ƙwarai, ba yadda baka fitowa. Mukan rikirkiɗe yadda ka san hawainiya, haka muke rikirkiɗa.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Mu kan babu da abin da za mu cewa da Arewa. Harkar fim mun daɗe muna yin ta. To amma yawancin 'yan fina-finai duk sun manta da Kaka Tabawa. Sai Allah ya sa Arewa ta neme ni, ta kuma fito da ni. Dan a yanzu alhamdulillahi waɗanda suka manta da ni sun san da ni yanzu. Da an ɗauka na mutu ne, na daina harkar fim ne, wallahu ya alam. Sai kuma gani a ciki, don mu wannan harkar fim jininmu ne. To sai ga mu a cikin Arewa. Kuma har Allah ya sa masoyanmu suka gan mu maza da mata. Wanda inda baka taɓa tunanin an san ka ba yanzu an san ka. Kuma alhamdulillah mun gode wa Arewa. Gidan talabijin na Arewa. Alhamdulillah, alhamdulillah, yara manya ƙanana duk sun san mu. Duk inda ka zaga za a ci ga wance. Ga Kaka Tabawa, wallahi ranar gidan yata na je. Da gudu na shiga cikin gidanta, yara sun fi 40. Haka suka biyo ni da gudu na faɗa ɗakinta. Ta ce menene? Na ce jama'a ta ne suka biyo ni. Waye jama'ar ki? Na ce masu sona. Wannan yana sai kin je gidanmu, wannan yana wallahi ki fito ki je gidanmu, babanmu tana son ganin ki. Amma wallahi in gaya maka haka na zo fito na saurare su, na babba su haƙuri, na babba su haƙuri, domin na ce kowa zan je gidansu to sai in kwana. Na babba yaran nan haƙuri, suka ji daɗi, hankalinsu ya kwanta, suka tafiya su.
Kuma alhamdulillah, tunda muka fara shirin nan na Arewa, babu yunwa, babu kishirwa, babu abin duk da muke so shi za a yi mana. Da shekarunmu an ba mu girmanmu, an ba mu mutuncinmu. Kowa yana iya shekarun da Allah ya bashi, kowa da iya girman, muna mutunta juna.
Ni sunana Mansur Umar Kurugu. Ina tare da drama team. Ina ɗaya daga cikin masu koyar sha'anin aiki irin na media tare da Arewa 24, wanda nake tare da directors. Ni ma kuma ina play role na assistant director a cikin wannan shiri da kuka sani na Daɗin Kowa. Abin da zan so in ɗan yi magana a kai zai zama takaitacce akan sha'ani na bayar da umarni. Shi sha'ani na bayar da umarni a wurin yin fim bayan ka samar da ingantaccen labari, ina ganin kamar shine ƙashin baya. Domin mai bayar da umarni shine yake fassara duk wata basira da hikima da marubuci ya rubuta domin fito da shi a matsayin hoto da maganganu irin wanda 'yan kallo za su kalla. Lokuta da yawa akan samu rubutun labari ya yi kyau, ga kyamara mai kyau, ga kayan ɗaukar sauti masu kyau, amma idan ba a samu irin daraktan da ya dace da wannan labarin ba, sai ka ga ya zo ya kashe labarin gabaki ɗaya. To ɗaya daga cikin abin da ya janyo Daɗin Kowa yake samun nasara kenan.
Sunana Hassana Yusuf, wanda aka fi sani a Daɗin Kowa Gimbiya. Gaskiya ba abin da zan ce wa ma Arewa 24 sai dai in ce na gode, na gode sosai, saboda ina Kannywood, amma Kannywood ya fitar da ni, amma kuma yanzu irin sanin da aka yi min har ya fi na Kannywood yawa gaskiya. Saboda yanzu in har na kai irin zan fita ma sai na nemi niƙaf na rufe fuska na da shi, saboda duk inda na je Gimbiya, Gimbiya, kasuwa Gimbiya, anguwa in je Gimbiya. To gaskiya ba abin da zan ce wa Arewa 24 sai dai in ce na gode, Allah ya ƙara basira. To masu kallo, wannan wahalar da kuka ga muna sha ba don kowa muke yi ba sai don ku. Ku ilimantu, ku nishaɗantu, sannan kuma ku ji daɗi.
Ladidi ladiyo la. To wato ku ne kuke man sallama da mata ko algungumai, to Allah ya kama ku Allah. To barka da arziki. Jama'a ina muku fata na alkhairi masu kallon Daɗin Kowa na duk faɗin duk duniyar nan. To ina mana fatan alheri, Ubangiji Allah ya ƙara bar mu tare da ku. Mu ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin arziki da wadata. Amma waɗannan masu sallama da mata ta alƙur'an, wannan mai ido a kwaloko kamar na alƙur'an sai na rarraɗe ka da sanda. Allah Allah wala ke kiyaye Allah. Ka ɗauka ban ganin ka ko a wai hada salama da Ladungo, to kwalelanka eh ko kwale eh mugu. Allahu akbar, jama'a Allah ban mu tare.
To yadda ta kasance kenan a wannan bayan fage na wannan shiri mai farin jini na Daɗin Kowa, da shi kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Salahuddin Shafi'u Gude ya ce, Salam Arewa 24, ni a ganina daga ɓangaren samari abin da ya fi dacewa su rinƙa la'akari da shi shine wace irin tarbiyya budurwa ta samu, kuma yaya take tafiyar da al'amuranta tsakaninta da waɗanda take tare da su, kamar ƙawayenta, 'yan uwanta da sauransu. Sa'an nan saurayi ya binciki halayenta don ya san ko zai iya jurewa halayenta. Daga ɓangaren 'yan mata kuwa su rinƙa la'akari da yaya alaƙar saurayi take da iyayensa, kuma yana da abin dogaro da kai? A taƙaice wannan ita ce shawarata ga samari da 'yan mata.
Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shi ne ya kai mu ga naɗe tabarmar wannan shirin, ba don muna son mu rabu da kuma masu kallon mu sai dai don iya lokacin da za mu iya kawo muku kenan. A madadin su 'yan wasan Daɗin Kowa da kuma ita Ladungo da kuma shi Garba Sardauna da ya aiko mana da wannan gudunmawa. Ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.